Qari'i risala qasira. A gabanka kai mai karatu, ga wata 'yar takaitacciyar wasiƙa تتضمن توجيهات قيمة لشبابنا, wanda wannan wasiƙar ta tattari shawarwari masu muhimmanci ga matasanmu. Wannan wasiƙar za ta yi bayani dalla-dalla ga abin da zai taimakawa ya tallafawa matasanmu. Wa zalika ijaba li da'wa ba'd talaba. An rubuta wannan littafi ne kuma kamar amsa kira ne da wasu ɗalibai suka yi, alladhina yuriduna li hadhihi al-umma khaira, wanda suke son alkhairi ga wannan al'umma, wanda suke yi wa wannan al'umma fatan alkhairi a gaba. Ilman minhum, sun nemi a rubuta wannan littafi ne domin suna da masaniya bi anna shababa fi kulli ummatin, cewa matasa cikin kowace al'umma, matasa hum qalbuha, su ne zuciyar al'umma ɗin. Wa'inda suke ƙanana ba a maganansu, wa'inda suka tsufa ba a maganansu. Ana magana ne da matasa masu jini a jika, wanda su ya kamata su ɗauki saƙo na addini su yaɗa, su ya kamata su zamanto masu kira zuwa ga wannan addini. Wadamuhal mutadaffiq, kuma matasa su ne jini na jikin al'umma da ke tunkuɗa al'umma zuwa ga ci gaba. Wa asbu hayatiha, kuma matasa su ne jijiya da ke ƙarfafa jikin al'umma. Wa sirru nahdatiha, matasa su ne sirrin ci gaban al'umma. In kaga al'umma ta ci gaba, to ta hanyar matasanta ne. Wa unwan taqaddumiha, kuma matasa su ne alamar samun ci gaban al'umma. In kaga matasa sun lalace, to al'ummar gaba ɗaya za ta lalace nan gaba. Wa amal mustaqbaliha, kuma matasa su ne buri da fata cikin kowace al'umma. Su ake tsammani za su taimaka wa al'umma nan gaba. Wa bahru ilmiha alfayyad, kuma matasa su ne kogi na sani da Allah zai kwaranya cikin al'umma. Fahum ashabul himam aliya, don haka matasa su suke da niyya mai ƙarfi da kyakkyawar manufa cikin al'umma. Wa nufus at-tahira zakiya, kuma matasa su ne rayuka masu tsarki, masu tsabtace al'umma. Ganin wa'innan darajoji da matasa ke da shi a cikin al'umma, su ne ƙashin bayan al'umma, su ne jinin da ke cikin jikin al'umma, su ne mahangar al'umma, su ne mafatar al'umma. Ihtamma islamu bihim ihtimaman, musulunci ya himmantu da saita ko gyara ko daidaita sahun matasa. Musulunci ya sa wa matasa ido, ya ba su kariya, yake musu rigakafi tun kan tsufa ta zo musu, ya zamanto sun yi amfani da ƙuruciyarsu wurin taimakawa kansu da kuma taimakawa al'umma da suke raye cikinsu, da kuma ɗaukakar da wannan addini, tunda su ne masu jini a jika. Wa nasaba nasihuna a'yunahum alaihim nasba, kuma dukkan maluma masu nasiha akan matasa suka kafa ido, suna iya ƙoƙari su ga matasar kowace al'umma sun daidaita, sun tsaya ga hanyar ƙwarai. Wali anna mustaqbal al'umma bihim khairan aw sharra, saboda future, rayuwar gaba na dukkan al'umma ya tattara ne a jikin matasa. In ka ga rayuwar ta ƙunshi alkhairi, to duba daga matasa, su suka taso da alkhairin. Idan ka ga rayuwa ta ƙunshi sharri, to daga dai matasan ne, su ne suka tashi suka yi ƙuruciyarsu a banza. Saboda haka musulunci ya ba wa matasa kulawa ta musamman, saboda rayuwa gaba-gaba take. Wa'inda suke ƙanana ba a maganansu, wa'inda suke ji jini a jika